Shi a tsarin addinin Musulunci, tunda sai akwai dalili, yanzu an gano wa'yansu abubuwan ƙwayoyin cuta ne daga ƙwari ko daga wani ɓacin wato yanayi da dai makamantansu, in suka faru shine ake ɗauka wato wannan annoba ta auku a guri. To shi a tsari na addinin Musulunci shine ya bayanin yadda za a killace a kare. Shine hadisin Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu. Sai na Umar radiyallahu anhu ya tafi zai je Sham. Yana tafiya sai aka ce masa, baka san annoba ta auku a ƙasar Sham bane? Sai ce bai sani ba, saboda haka sai ya sauka. Sai ce a kirawo masa dattawan muhajiruna. Aka kirawo su, ya ce kun ji abin da ya faru. Sai suka ce ba aikin Allah za mu kawai mu tafi ba komai. Waɗansu suka ce a'a, kar ka ɗebi sabon Annabi alaihi salamu ka shigar da su cikin inda ake annoba. Sai ce to ku tashi. Sai ce a kira masa dattawan Ansaru radiyallahu anhum. Aka kirawo, sai ce kun ji abin da ya faru. Su ma suka rabu biyu. Sai suka ce, wani suka ce kawai mu ci gaba komai. Waɗansu suka ce a'a, kar a shiga, kakka kai sabon Annabi alaihi da sauran mutanen da ba sahabbai ba cikin wannan halaka. Shi ma sai ce ku tashi. Sai ce a kira masa mashikatu muhajiri Makka, a kira masa dattawa na wanda suka hijira na Makka, wato wanda suka musulunta dab da buɗe Maka ko kuma bayan an buɗe Maka. Sai kirawo su, sai ya ce ga abin da ya faru. Sai suka ce mu dai muna baka shawara, babu zancen saɓani, ka tashi ka tattara sabon Annabi alaihi da sauran musulmi ka koma Madina, kar ka shigar da mutane cikin haɗari. Sina Umar radiyallahu sai ya ce a sanar a yi shela cewa gobe in Allah ya kai mu zan tashi, kowa ya tashi, Madina za mu koma. An yi wannan an gama, ya yanke zai koma Madina da wannan shawara. Sai ga Sina Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ya dawo daga wata harka tasa da ije, sai ji ana wannan, sai ce ai magana ma ta kare, ga kankat da kunne na naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sami'tum bihi bi ardin fala taqdimu alaihi. Idan kuka ji an ce akwai annoba a wata ƙasa to kar ku shiga. Wa idza waqa bi ardin wa antum biha fala takhruju firaran minhu. Idan kuma kuna cikin ƙasa kuka ji an ce annoba ta faru to kar ku fita domin gudu daga ciki. Sina Umar ya ce to alhamdulillah. Ana haka sai Sina Abdurrahman Abu Ubaidah ibn al-Jarrah radiyallahu anhu ya ce da shi, wato a firaran min al-qadari, kaddara za a gujewa. Sai ya ce da waninka ne ya faɗa dai, ce gudu za mu daga kaddara zuwa wata kaddarar. Kaddara raƙumi kake da shi, kuma akwai gurin kiwo din naka ne, ɗaya gurin kiwon faƙo ne ƙeƙuwa ko kuma ƙurma ne, ɗaya kuma gurin kiwon dausayi ne laulaulaye ya kore shar, an baka dama duk wanda ka saka raƙumanka suka yi kiwo daidai ne. To in saboda haka mun zaɓi mu kai dabbobinmu inda kore yake shar shar shar, mun fidda su daga cikin wannan. Yace don haka za mu yi. To kuma sai ga wannan hadisin ya samu, shikenan aka tattara suka koma. To daga wannan hadisin shine ya bada ka'ida ta cewa idan ana annoba to kada mutum ya shiga inda ake yi. Wannan kowa ya san haka, da hankali da mai ilimi da mai zurfin karatu da marashi ya ga ba wani abin ja. Amma in ana ciki fa an ce kar ka fita, to shi ko meye darasin da yake ciki? Wato kana zaune cikin zulumi, idan ka fita za ka samu kwanciyar hankali. To amma sai Annabi alaihi ce kar ka fita. Suka ce likitanci ne a ciki na kariya da rigakafi. Annabi alaihi a nan ya tabbatarwa da duniya cewa mafi yawan rashin lafiyar in ta kama mutum ba ta kyankyashewa a lokacin, tana ɗaukar lokaci. Wata takan ɗauki kwana 3, wata kan kwana 4, wata takan ɗauki kwana 10 da ɗoriya. Mutum yana ɗauke da ita ba zai sani ba, wanda zai gani shi ba zai ji ba, wanda zai ji. To amma daga baya kuma za ta kyankyashe. To a wannan gabarin aka bar shi yana jin ƙoshin lafiya ya fita, tana jikinsa ya shiga wani gurin, to wannan abun in ya kyankyashe shi kenan zai harbi waɗansu da ita. Ya ce shi yasa Annabi sai ce kar a bar shi ya fita, ya zauna tare da neman lada na haƙuri.
Wato da yake a wannan lokacin. Wannan shine dangane da ita wato keɓe wanda abin isa ma ana aka samu dama, wanda duk aka ga yana da ita to kar a bar shi shiga cikin mutane, kar kuma a bar mutane shiga inda yake. Wannan ka'ida ce. To sai kuma matsayi na musulunci dangane da cuta mai yaɗuwa. Cuta mai yaɗuwa tana harbi. Annabi alaihi salamu sai ya kore ta kuma sai tabbatar. Ya ce alaihi salamu la adwa wala diyara wala safara wala hamma wa firra min al majzumi firaraka min al asadi aw kama tafirru min al asadi. Annabi alaihi ce babu wata cuta mai harbi, sannan babu camfi, musulunci bai da shi ba, sannan babu wani safar cewa yana da wata nahisa a cikinsa, sannan babu mujiya. A ce mujiya ta sauka a gida ta ce dum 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 shikenan sai an yi mutuwa, in kuma ta ce diskwi sai a yi haihuwa. An ce duk babu wannan. Sai ce kuma ka gujewa kuturu kamar yadda za ka gujewa zaki. Sai malamai suka ce a nan gurin annabi alaihi ya kore samuwar cuta mai harbi, a ɗaya ɓangaren kuma ya tabbatar da ita. To me ake nufi da wannan? Zaka ce wafadu na Saƙif, wata jama'a daga Saƙifu sun zo Madina gurin Annabi alaihi salam, a cikinsu akwai kuturu. Sai Annabi alaihi salam ya yi musu mubaya'a, sai ce shi kuturun ku bar shi a inda yake, ku ce na karɓi mubaya'a sa, shikenan ya tafi. To wata rana kuma aka zo da kuturu, sai Annabi alaihi ya kirawo shi, aka masa akushi da abinci, ce zo sa hannu mu ci, sikatan billahi wa tawakkulan alaihi, amincewa Allah da kuma dogaro da shi. Annabi alaihi sa hannu suka ci abinci da wannan kuturu. Duk wannan Annabi sai ya mana ne a aikace, ya faɗa a baki kuma ya aikace don ya ilmantar da musulmi kada mu samu rudewa idan irin wannan abin ya zo. Domin ita wannan cuta babban haɗarin da yake cikinta ba na cutar ba ne, na tauhidin da zai taɓa, wato abin da zai taɓa tauhidin mutane da itikadinsu tsakaninsu da Allah, to shine haɗari. Wannan shi Annabi sai ƙoƙarin raba musulmi da faɗa cikin wannan. Na farko da ya ce la adwa, Annabi sai na kore cuta mai yaɗuwa irin yadda 'yan jahiliya suka ɗauka, cewa in dai an sami wata cuta irin wannan to tana harbin mutane ne kai tsaye da kanta. Annabi sai ce ba haka ba ne, ba wannan ba ne. Idan ka kore ka ce babu ita mutlaƙan, to wannan shi ma ba mataki ba ne. In kuma ka tabbatar da ita mutlaƙan, shi ma ba mataki ba ne. Annabi alaihi salamu tsakiya yake so ya tsaye da mu, wato Annabi alaihi yana so ya tsaye da mu akan abin da yake shine daidai, ya kuma kore mana abin da yake cikin jahiliya. Su jahiliya sun yadda cuta, kuma jahiliya ba wai hawance ba, har ta karni na 21 yau jahiliya ce, in dai babu magana tauhidi a cikinta, cewa cuta tana iya harbi da karan kanta, to wannan kuskure ne. Idan ko mutum ya ce ba ta yi kai tsaye, shi ma kuskure ne. Abinda Annabi alaihi yake so ya tabbatar mana da shi shine ana samun wannan al'amarin, ana samun cutar daga jikin wani take shiga wani, amma da sharaɗi guda ɗaya, shine ba ta da ikon kanta, ita cutar a hannun Allah take, ba ta shiga illa bi iznillahi. To shine abin da Annabi alaihi wasallam ya tsaye da mu kenan akai. Shi yasa da ya ce da wancan kuturu itafi, yana suna mana cewa akwai, da kuma ya ce a kirawo wani su ci abinci, yana suna mana ci a hannun Allah take. Wannan duk abin da zaka ɗauka in ya rubuta za ta same ka sai ta same ka, in ba ka ɗauka ba ma in bai rubuta za ta same ka to ba za ta same ka ba. Wannan shine ƙa'ida ta musulunci wadda ake son tauhidin mu al'ummar musulmi wato ya tsaya. Don haka makamin a wannan abin da Annabi alaihi ya faɗa, an raba mutane gida uku. Ɗaya shine tajridu tauhidi wa isbatul asbabi, wato fito da tauhidi tsuranta tauhidi a kansa kake, daga Allah sai Allah. Sannan kuma isbatul asbab, ka kuma tabbatar da sababi, sanadi, domin Ubangiji ya gina duniya ne akan sababi, komai akan sababi ya gina shi, to ka tabbatar akwai, amma ba shi yake yi ba.
Saboda haka Ubangiji a cikin Suratul Waqi'a sai nuna mana akwai sababi, sai ba mu guda biyu. Sai ce afaraitum ma tumununa a antum takhluqunahu am nahnul khaliqun. Daga cikin sababi na haihuwa shine haɗuwar ɗa namiji da ƴa mace. Allah ya ce wannan ne yake halittar mutum ko ni ne. Kaga iyakaci a yi ramzin kawai, amma samun haihuwa ko rashin ta yana gurinsa. An samu wanda sun yi aure sun shekaru 50 60 fiye da aka bai taɓa haihuwa ba. Saboda kaga abin sababi ne, amma ba shi ke da tasiri ba, Allah ne yake. Sannan sai ce afaraitum ma taharisuna a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Ku tana ko ku lura da abin da kuke shukawa. Idan aka yi ruwan shuka kuka sara ƙasa kuka zuba iri, shin ku kuke tsiro da shi ko ku ni ne? Iyakacin abin da ɗan adam zai yi shi kenan yayi wannan, amma tabbatar abu ko rashin sa yana gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. To idan kai amfani da sababi da dalilai na fili wanda aka ce ikaza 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 zai kare ka daga kamuwa daga wannan, zai kuma baka magani daga wannan, to sai ka yi domin sanadi ne. Allah ya aje duniya akan sanadi, amma kada zuciyarka ta kudire tasirin wannan abun, ba shine tasiri ba, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya so. In ya so ya saka tasiri shikenan, in ya janye shikenan, saboda tasiri na gurinsa. Mun ga wuta inda take kona abu, Annabi Ibrahim alayhi salam ya shiga ya ce da ita koni bardan wa salaman ala Ibrahim, ta zama sanyi kuma sanyi mai aminci ga Annabi Ibrahim alayhi salam. Kaga ga aikin ta ce, amma sai ya canja ta da ikonsa. Ta waya Ubangiji subhanahu wataala na ɗaukan abin da yake garkuwar jiki ne, shi ke ba jiki kariya, sai mai da shi ko muƙe yaƙi jiki halaka ɗan adam. Wannan duk yanda iso haka yake, halittarsa ce, ba mai sa shi ba mai hana shi sai abin da iso. Wannan shine matsayi na ɗaya. Matsayi na biyu shine shirka ta hanyar sababi. Mutum ya ɗauka cutar tana iya harbi da kanta ba tare da izinin Allah ba, kawai in dai ta zo za ta samu duk wanda ya mu'amala da mai shi, to wannan shi kuma ya shiga cikin tafarkin mushrikai, hanya ce wacce ba ta da kyau wannan. Sai hanya ta uku, ita kuma shine wanda suka ce gabaki ɗaya babu wani sababi, ba wani sanadi, ba wani abu da za ka yi, addu'a ma kar ka yi, da abin da zai same ka an gama da shi, magani ma kar ka sha, da abin da zai same ka an yi, wanda kar ka yi rigakafi, ba wani abu da zai same ka. Wannan shi ma sun saba wa ka'ida, baya cikin abin da Annabi alaihi salam zo da shi. Kuma wani masu yin wannan su ne don su kare tauhidi, cewa kada tauhidi ya taɓa ka, ce to a nan tauhidin ya taɓu, ba daidai ba ne mutum ya tsaya a wannan. Wancan na farkon shi ake buƙata. Saboda haka wannan guda biyun wanda ya ce kurin sababi da sanadi su za a ɗauka ba tare da tuna Ubangiji subhanahu ta'ala ko tura al'amari ga Allah ko dangana al'amari ga Allah ba, wato gaskiya ba ta tare da su. Wanda kuma suka ce babu sanadi, babu wani sababi saboda tauhidi, su ma gaskiya ba ta tare da su. Amma wanda ya tabbatar da tauhidi cewa akwai Allah akwai kuma sanadi, a haɗa su guri ɗaya. In kai amfani da sanadin kayi abin da zahirin rayuwa ta ce ka yi, abin da addini ya ce ka yi, amma samun nasara ko rashinta yana gurin mai duniyar gabaki ɗaya. To shine rabdu bainahuma, to wannan shine kake kan gaskiya. Sannan kuma a kansa maslahar duniya da lahira take, sannan a kansa aka gina al'amru wal khalqu akan wannan ka'idar, domin tozalta sababi da kuma fitar da shi daga kasancewarsa sababi tozalta shari'a ne da kuma tozalta maslaha ta duniya. Sannan kuma dogaro da sababi da miƙa waya gare shi da kuma ƙudura cewa wannan sababin shine komai, wannan shi kuma wato shirka ce ga Ubangiji subhanahu wata'ala da zahirtar Allah subhanahu wata'ala da ko fita daga haƙiƙanin tauhidi, mutum bai san me ake nufi tauhidi ba. To wannan shine dangane da ita wannan rashin lafiya da kuma magunguna da ake cewa da matsayinta da kuma yadda Annabi alaihi salam ya tsaya cewa cuta tana iya harbi daga jikin wani, ana iya ɗauka amma ba kai tsaye ba illa bi iznillahi. To wannan zai sa musulmi ya samu nutsuwa akan wannan. Saboda haka a ƙarshe abin da nake jan hankali a kai shine firgita da musulmi aka yi a wannan, Ya kamata musulmi wanda ya yadda Allah ya ko Annabi alaihi salam, kuma ya yadda Allah biyadihi malakutu kulli shay'in, makarfafa komai da ƙarfin komai yana hannun Allah subhanahu ta'ala, to ya fidda firgita daga cikin wannan abu da ya faru. Me yasa zai fidda firgita? Saboda hadisin da Annabi alaihi salam ya gaya wa Abdullahi dan shi akan raƙumi, ya ce da shi: ya gulam, inni u'allimuka kalimatin tanfa'uka fid dunya wal akhirah. Yaro, zan sanar da kai salam wa'insu kalmomi za su yi maka amfani duniya da lahira. Sai ya ce da shi: ihfazillaha ya faska, ka kiyaye Allah, ka tsaya akan abin da ya tsaye da kai, ka bar abin da ya ce ya hana ka, ko mace ko namiji, ko talaka ko mai mulki, wato mai gida ko uwar gida, duk abin da Ubangiji ya tsaye da mutane a kai to mu tsaya, abin da ya ce mu bari mu bari. To wannan ka'ida ce ya hafaska, Ubangiji sai kiyaye ka. Haka tsoronka ba zai hana ka fada cikin garari ba, ba zai hana ka mutuwa ba, zai hana ka kamuwa ba, sai dai ma ya saka kamu da wata rashin lafiyar daban. Amma an kai san Allah, in ka kare shi zai kare ka, to ka samu nutsuwa. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya sake cewa da mu: idza sa'alta fas'alillah, in ka tashi a roƙo Allah zaka roƙa, wa idza sta'anta fasta'in billah, in ka tashi neman taimako gurin Allah zaka nemi taimako. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da mu: ta'arraf ila Allah fi raha ya rifka fi shidda. Ka nemi fahimtar juna tsakaninka da Allah ana zaune lafiya, to idan bala'i ya zo zai gaggawar fidda kai. Sannan Annabi alaihi salam ya ce da mu: alam annama asabaka lam yakul li aka, duk abin da ya same ka to kowane irin mataki zaka ɗauka, ko me wani zai yi, wannan abu zai kuskure ba sai ya same ka, dan tun kana ciki an rubuta abin da zai same ka. Wa ma akhada aka lam yakul li yusibaka, abin da kuma ya kuskure ka har abada ba zai same ka ba. Rufi atil aqlamu wajaffati su, an ɗauke alƙalman da suke rubuta abubuwan da za su samu bayi, takardar mata bushe, kawai zartarwa ake. Wannan zai sa musulmi ya samu nutsuwa a zuciyarsa in ya yadda Annabi alaihi gaskiya ya faɗa. Sannan daga cikin